أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammaci na Alhamis, 20 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Muna nan a cikin Suratu Muhammad, ko kuma a ce Suratul Qital. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 14, wanda yau za mu tashi kan aya ta 15 kenan insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mathalul jannatin lati wu'ida almuttaqun, misalin aljanna wacce Allah ya yi wa masu taƙawa alkawarinta, siffarta, kamanninta, yanayinta. Allah yake so ya ƙara fito mana da aljanna a yanayi wanda za mu ƙara jin shauƙi, mu ƙosa a ce mu ga wannan aljanna. Allah ka sa mu daga cikin wanda za su shige ta. Kuma ita wannan aljannan Allah ya ce an yi tattalinta ne, an yi alkawarinta ne wa masu taƙawa.
Me ake cewa taqwa? Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce taqwa shine aikata umarni, barin hani, shine taqwa. Allah ya ce ka yi sai ka yi, Allah ya ce ka bari sai ka bari. In ka tattaro dokokin Allah wanda suka ce a yi, kaga dukkansu Allah ya taimake kana yi. Ka tattara dokokin Allah waɗanda ya ce a bari, kaga Allah ya taimake ka duk ka bar su, to kai mai takawa ne. Abu Hurairah radiyallahu an ya ce takawa shine idan tafiya ta kama ka a hanya wacce akwai kwalabe sun fashe, akwai ƙayoyi, sai ce yaya za ka yi wannan tafiyar? Sai ce zan yi tafiya ne bisa lura, duk inda zan aza ƙafata sai na duba in ga meye a wurin, don kan in aza ƙafata akan ƙaya ko kwalba. Sai ya ce to wannan shine taƙawa. A addinin musulunci za ka yi tafiya ne akan irin wannan bagiran. Duk abin da za ka yi ko za ka aikata ko za ka faɗa, ka tsaya ka ga shin wannan abin zai cutar da kai ko kuwa zai amfanar da kai. In ka zama mai irin wannan, to ka zama mai takawa. Don haka sai Allah ya ce ita aljanna Allah ya tattale ta, ya yi alkawarinta ne ga masu takawa. A wurare da dama Allah yana maganan aljanna sai ya ce tajri min tahtiha al-anhar, tajri a wani wurin ya ce tahtaha al-anhar, ruwa ƙoramu suna ta gudana a cikin aljanna, a cikin gidaje. To sai Allah zai gaya mana ga irin ruwan da yake gudana a ciki. Ya ce fiha, a cikin aljanna, anharun min ma'in, akwai ƙoramai, jam'i ne nahar, ba wai ƙorama guda ɗaya ba, a'a masu yawa, min ma'in gairi asin. Su wannan ƙorama ruwa ne kawai yake gudana a ciki, kuma ruwan gairu asin, wanda bai jirkita ba, wanda launinsa bai canza ba, sansanan shi bai canza ba. Sau da yawa ruwa idan ya daɗe a ajiye, daɗe wanda ya a wurin sai ka jinka shinshina shi, sansanan shi ya canza. Wani daɗewan shi a wurin za ga har kalarsa ta canza. To sai Allah ya ce su waɗannan ruwan da suke gudana a cikin waɗannan ƙoraman, Allah ya ce gairu asin, ruwa ne pure, ruwa ne garau, ruwa ne tsantsan ruwa, ba abin da ya jirkita a jikin shi. Na ɗaya kenan. Wa anharun, Allah ce akwai wasu ƙoraman kuma min labanin, na madara, na nono, lam yataghayyar ta'amuhu, wanda yake fresh ne, sabo ne, yanzu kamar yanzu aka tatso shi, bai riga ya canza ba. Duk yanda aka tatsi nono daga jikin ko saniya ce ko akuya ce ko raƙumi ne, dabbar da ake shan nonon su, sai aka ajiye shi kai wani lokaci za ka ji ya fara tsami. Wani ma in ya daɗe da tsamin haɗaci yake ko? To Allah ya ce shi wannan ruwan da yake gudana a waɗannan ƙoramai ruwan madara ne kuma bai canza ba. Kai ka ɗauka yanzu ne ake tatsan shi yake fitowa. Kuma kowa dai ya san amfanin da madara take a jikin ɗan adam. Allah ya ce to akwai ƙorama. Wai banda ƙorama a Hausa kuma wata kalma ake faɗa, dan na ga wasu kamar ba su gane kalma ba. In banda ƙorama ko me ake cewa? Eh? Gulbi yayi? Gulbi bai yi ba ko? Kogi yawwa. Sai a ce kogi. Yanzu dai Hausa ta fito ko? Kogi. A samu wani ruwa, shi ba dam ba ne, ba a tsaye yake wuri ɗaya ba, yana tafiya. Irin lakes ɗin nan haka. Allah ya ce to akwai irin waɗannan su kuma na madara ne, ba ɗaya ba ba biyu ba. Tunda an kawo su jam'i ne, ruwan madara ne kawai ke gudana. Allah ya ce kuma madaran nan bata canza ba, tana nan ɗanɗanonta yana nan yanda yake. Wa anharun, na uku kuma akwai wasu ƙoraman, akwai wasu kogin ko koguna, min khamrin, Na giya. Sai Allah ce lazzatin lisharibin. Ita giyar mai daɗi ce. Kalmar lazza shine abin da idan baki ya ɗanɗana sai zuciya ta samu gamsuwa da shi. Shi ake cewa laziz. Shi ba wai zaƙi ba ne, ba wai garɗi ba ne kawai. A shi duk lokacin da baki ya ɗanɗana shi sai zuciya ta ji wani sanyi, ta ji wani daɗi. To shi ake cewa laziz. To ruwan giyar da ke gudana a cikin wannan, Allah ya ce lazzatan lisharibin, daɗi ne da ita ga masu sha. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ganganci ya sha giya a nan duniya, to zai yi asarar giyar lahira, ba zai sha ba. Wannan daɗin da ake faɗa to ban da shi. Allah ka tsare mu. Sai na huɗu, wa anharun min asal, sai wasu kogunan, wasu ƙoraman na ruwan zuma. Ruwan zuma wanda yake musaffa, tatacciya. Zuma ce wadda ba a gauraya ta da komai ba. Zuma ce ba wadda ake ta cuwa-cuwa ba. Wasu saboda ha'inci na mutane za ka ga zuman ma ba a samun ta lafiyar zuma galibi sai dai wasu wurare na daban-daban. Sai a ce sai ka je wuri kaza, sai ka je wuri kaza. Saboda ta fara yin karanci sai a dinga haɗa ta da ƙaro, wasu dinga haɗa ta da sigar da ake da rake, rawan doki, ko wasu ma da irin wannan sigar za su haɗa a ɗan ƙara mata ruwa wai ta ƙara auki. To Allah ce wancan zuma, zuma ce wacce take tatacciya. Waɗannan nau'i guda huɗu da Allah ya faɗa na ƙoramai ko koguna na ruwan da suke cikin aljanna, haka suke gudana a gidan kowa. Eh, ba wai ni gidana akwai ruwa fiyo, kai kuma gidanka akwai madara, gidan wancan akwai giya, gidan wancan akwai zuma ba. A'a, kowa a gidan shi akwai waɗannan hanyoyin ruwan guda huɗu wanda mutum ke so ya ɗiba a lokacin da yake so ya sha sai ya ɗiba. Ba wai magana a yau mutum ka'ida. Yanzu Allah ya kyauta da wata lalura za ta kama mutum sai a ce ya dinga shan zuma lita 1 kullum. Eh? Sai ji gaba ɗaya ma ba daɗi. To wannan saboda ita ta duniya ce. Ko ya sami lalura a ce ya dinga shan madara na shanu lita 1 kullum, da wuya ya yi wata 5 yana sha sai ji duk abin ba daɗi, saboda na duniya ne. Ita wancan na aljanna ba za ka taɓa sha ka zo sake sha ka ji ɗanɗanon bai ƙara daɗi ba. Kullum haka take canzawa. Kuma kowa a gidan shi Annabi Allah ta'ala ya ce akwai su. Shi sa ce matsalul jannatin lati wu'ida al-muttaqun, siffanta yadda take, to ga irin ruwan da ke ciki. Kai yanzu gonarka wace irin ruwa ne ke ciki? Kila kai sa'a na farko, shi ma na farkon ma ba gairu asin ba ne, akwai ruwa amma ba fiyo ruwa ba ne. Kila ya jirkita kalar shi ko kuma ɗanɗanon shi ya jirkita. To Allah ta'ala ya ce gonakin gidajen aljanna dukkansu kowanne da waɗannan. Bayan wannan sai Allah ya ce walahum fiha min kulli thamarat. Dukkan wani ɗan itace, duk wani ɗan itace Allah ya ce an tanada musu a cikin gonakinsu. Ba yi wani wahala cewa sai ya samu kuɗi sannan ya je ya siyo kaza, yana da shi. Daman ya riga ya saya, an saida mishi tun a nan duniya. Ya yi ƙoƙari ya tura kuɗi ne aka gyara mashi gidan shi. Naka Allah ya ce ‘ya'yan itatuwa iri-iri, kowane kala, da wanda muka sani da wanda ba mu sanin ba ma, Allah ya ce akwai su a cikin gidajenmu. Sai wanda mutum yake so kawai tsaye tsinka. Kuma Allah ta'ala ya ce qutufuha daniya a wata ayar, duk ɗan itacen da ka sani a aljanna Allah ya ce baya yin tsawo ya wuce buƙatar mai son ya ci. Allah sa kun gane Hausa ta. Bai yin tsawon da zai wuce buƙatar wanda yake so ya ci. Idan kana tsaye ne, in ka miƙa hannu za ka tsinko shi. Idan kana zaune ne sai ka ji kana sha'awa, to ba buƙatar sai ka tashi. Daga zaunen ka miƙa hannu za ka tsinko shi. In kana kwance ne ma ka miƙa hannu za ka tsinko shi. Saboda Allah ya sanya shi kusa da kai don kar ka sha wahala. Ita wahalar ka riga ka sha ta tun a nan duniya, to ta ƙare, yanzu daɗi kawai hutawa ce. Sai Allah ya ce wa magfiratun min rabbihim, banda Wannan ƙoraman, banda 'ya'yan itatuwan nan, ga kuma gafara da suka samu daga Ubangijinsu, gafaran laifuffukan da suka aikata wanda laifin ba su taru sun kai yawan da za su rinjayi ladansu ba, to Allah sai ce a gafarta su gaba ɗaya. Kun ga daɗi kan daɗi kenan. 'Yan aljanna suna cikin wannan daɗin. Sai Allah ya ce to yanzu wanda ke cikin wannan daɗin za ka haɗa shi da wanda yake cikin wuta? Sa zo ɗaya? Shine ce kaman huwa khalidun finnari, sa yi daidai da wanda yake cikin wuta kuma zai dawwama a cikin wutan, kafiri kenan. Wasu kuma an hamiman, a cikin wutan kuma ana shayar da su da tafasasshen ruwa. Su ruwan da suke sha ruwa ne mai zafi tafasasshe. Faqatta am'a'ahum, wanda in sun sha ruwan zai tsintsika musu hanjinsu, sai dai su dinga bayan gidan shi kawai. Zafin ruwan zai tsitsinka hanjin da ke cikinsu, sai dinga fita ta duburarsu. Allah ce wanda ke cikin wannan halin zai yi daidai da wanda ke cikin wancan halin? Ba za su taɓa zuwa daidai ba. Wancan hali ne na masu imani, masu takawa. Wannan kuma hali ne na kafirai masu saɓa wa Allah. Tun daga abin da suka zaɓa, Allah ce to ga irin tattalin da aka yi musu in sun je lahira. Ko kuma ga abin da kuka zaɓa, kuma ga irin abin da aka yi muku tanaji in kun je lahira. Ai ya rage ga mutum. Ta bakin Bahaushe ce ya rage mai ga mai dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Shi dai shigan ake buƙata, duk yadda zai shiga kawai shiga. A matsayinka na mutum ɗan adam sai ka zaɓi menene kake so rayuwarka ta zama shine ƙarshen ka. Wayannan aljannan da aka yi magana da waɗannan ƙoramai, koguna na ruwa da suke ta gudana, ko waccan wuta mai tafasasshen ruwan zafin nan wanda yake tsintsinka hanji in an sha, wanne mutum yake so? In ya zaɓi abin da yake so shikenan ya zaɓa wa kanshi. Allah ta'ala ka tsare mu daga wuta. Sai Allah ya ce me?
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ta'ala ya ce wa minhum, daga cikinsu, ma'ana cikin munafukai. Tunda dama sura tana magana, ana magana cewa madaniya ce, kuma a Madina ne aka fara samun nifaka. Lokacin da ake Maka, in mutum zai shiga musulunci da gaske zai shiga, in ba zai shiga ba ruwan shi da jin kunya ko tsoro, kawai zai ce ba zai yi ba. To a Madina ne aka samu nifaka. Allah ce wa minhum, daga cikin munafikai, mai yastami'u ilaika, akwai wanda yake tsayawa ya saurare ka sauraro na gaske. Yastami'u da bambanci da yasma'u. In an ce maka isma, a iya nufin kawai ana nufin kaɗan jira ne, ba lallai wai sai ka ji abin da ake faɗa ba. Amma ce istami' Ka saurari abin da za a faɗa yanzu, sauraro da mai da hankali na musamman. Allah ya ce to akwai waɗanda suke idan kana karatu sai su ƙura maka ido, ka ga irin sauraron da suke, ba za su so wani abu ya gitta gaban su ba na ɗauke musu hankali. Ai abin da za ka ɗauka suna fahimtar abin da kake gaya musu 100%. Allah ya ce to akwai su daga cikin munafikai masu maka irin wannan sauraron. Hatta idza kharaju min indika, sai sun fita daga wurinka, an gama karatu ko an gama khutba, an gama nasihar da za a yi, sun fita daga ciki. Qalu lil ladina utul ilma, sai su dinga ce ma waɗanda aka ba wa ilimi, ma'ana malamai daga cikinsu, ma za ƙala anifa, wai me ya ce ɗazu? Har sun manta wai me ya ce ɗazu. Malamai suka ce yana ɗaya daga cikin nuna ƙyamatar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba ma za su ambace shi ba, ba za su ce me annabi ya ce ɗazu ba, a'a, me ya ce ɗazu ba sai su kira sunan shi ba, saboda me kan ma su ambaci sunan shi. Za su saurare ka, za su mai da hankali akan abin da kake faɗa, amma da sun fita sai su dinga cewa sauran mu'minai wai me ya ce ɗazu, su har sun manta. Wanga ai alama ce ta nifaqa. Ula'ika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim. Allah ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi rufi akan zukatansu, rufewa ta yadda alkhairi ba zai shiga ba, barantana su tunanin shi. Wattaba'u ahwa'ahum, suka bi son zuciyarsu, suka bi ra'ayinsu. Duk lokacin da mutum ya fara bin son zuciya, to zai mishi wahala kuma ya bi shari'a, zai mishi wahala ya bi abin da addini yake so. Da an zo da wani abu sai ya fara faɗa da shi, saboda wannan abin zai hana shi abin da zuciyar shi take so. To amma in yi ƙoƙari ya bar abin da zuciyar shi take so, to sai kullum yana bin abin da shari'a take so. Allah ta'ala ya ce saboda an rufe zukatansu, da haka ba za su iya karɓan gaskiya ba, barantana ma wata rana gaskiyar nan ta hana su bin son zuciyarsu, sai kullum su kasance zuciyar suke bi kawai. Allah ya ce wallazina tadaw, su ko waɗanda suke sun shiryu, suna kan shiriya, zadahum hudan, Allah yakan ƙara musu shiriya ne, wa atahum taqawahum, kuma ya ba su taqawarsu, ma'ana ya bar su akan tsoron Allahnsu. Yana ɗaya daga cikin alkhairi na zamanka mutumin kirki, zama akan hanya ko hali na ƙwarai, shine Allah zai dinga ƙara ka gaba-gaba a cikin hali na ƙwarai. Ayyukan da da suke ɗan maka wahala wurin gabatar da su, sai ka ga yanzu kana samun sauƙi yin su, Allah yana taimakon ka akai. Saboda me? Saboda ka zaɓi shiriyar, ka zauna a kanta. Wanda ko ya guje wa shiriya, sai ka ga ayyukan alkhairi suna mishi wahala. Duk lokacin da za a yi aikin alkhairi sai ga kamar za a taɓa rayuwar shi ne, san baya so. Allah ce wallazina tadaw zadahum huda, waɗanda suke kan shiriya, Allah ce Allah zai ƙara musu shiriyan nan, wa atahum taqawahum, kuma zai ba su taqawa, ma'ana ya ƙara su akan abin da yake ƙara musu tsoron Allah da samun kariya daga azabar Allah. Allah ka samu a cikin su. Allah ce fa hal yanzuruna illa sa'a, su yanzu waɗannan ba abin da suka tsaya jira sai dai tashin alkiyama kawai. Kawai suna jiran alkiyama ta taso ne, shi sai su imani a lokacin. An ta'tiyahum baghta, ta zo musu kamar yadda Allah ya faɗa, yadda Allah ya siffanta ta, la ta'tikum illa baghta. Haka Allah ya siffanta ta, ce alkiyaman ba za ta ba ku notice ba, ba za ta sanar da ku ga ta nan zuwa ba, ba za ta bari sai kun shirya ba, kwatsam kawai za ta faɗo muku. Allah ya ce to abin da kawai suke jira kenan. Wannan ya hana su imani, ya hana su bi gaskiya, jira suke sai alkiyama ta zo musu, kuma ta tashi zuwa kwatsam za ta zo musu babu shiri. Faqad jaa ashratuha, Allah ya ce alamominta kuma sun riga sun zo. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam alamomin alkiyama sun fara bayyana. Alama ta farko shine aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi, tunda shine annabin ƙarshe, daga shi ba za a ƙara wani annabi ba har duniya ta ƙare. To tunda ko na ƙarshen ya zo, Tun ana na farko fa aka matso na biyu, aka matso na uku, aka matsa na 10, ana ta tafiya, yau sai gashi an zo na ƙarshe. To me ya rage? Ku kalli rayuwarmu ko a Ramadan ɗin nan, ana cewa gobe za a ga wata, ƙila ƙila sai jibi, sai aka ce yau an ga wata, an ɗauki azumi, an yi ɗaya, an yi biyu, yau sai ga mun ɗauko na 20. Kai ka san abin da ya rage mishi ba yawa. Ba za a maimaita abin da aka yi ba. To aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya alama ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Shi yasa da kanshi ce bu'istu ana wasa'ati ka hataini, bu'istu ana wasa'atu ka hataini. An turo ni tsakani na tashin alƙiyama kamar yatsu guda biyu. Annabi ya nuna wannan yatsa da wannan yatsa, ɗan tazarar da ke tsakaninsu, kaga ai ba yawa. To abin da zai rage mata kenan. Daga cikin alamomin tashi alƙiyama wanda suka bayyana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana Makka, akwai hayakin nan da makaranta lokacin da muke tafsir suratul Dukhan, wanda yunwa ta same su, Allah ya ɗora musu fari shekara 7, har ta kai saboda tsabar yunwa suna ganin hayaki ne a sama. Alama ce. Daga cikin alamomin tashin alkiyama wanda suka bayyana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ana Makka, akwai tsagewan wata. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Sun nemi idan annabin Allah ne da gaske, ai kowane annabi yana zuwa da mu'jiza, kai ma ka zo da wata mu'jiza. Me kuke so? Wannan watan ya rabu biyu, rabi ya faɗi nan, rabi ya faɗi can. In kai mana haka za mu gaskata. Annabi ya roƙi Allah watan ya tsage, kuma watan ya tsage. Sai suka ce sihirin, wannan tsafi ne kawai, mu ne muke ganin ya tsage, amma a zahiri ba tsagewa bai rabu ba. Sai Allah ya ce shikenan, alkiyama ta kusa. Saboda me? Watan ya tsage. Shi sa Allah ya ce wa qad jaa ashratuha, ai alamatuha kenan, alamomin alkiyama sun riga sun zo. To me ya rage kuma? Idan har a wancan lokacin ana gaya wa mutane ita duniya me ya rage mata da za ku tsaya kuna ɓata kanku lokaci a kanta, mu ne ya fi cancanta yanzu mu dinga ɗaukan wannan karatu. Me ya rage mata a duniya? Ita duniyar duka me ya rage mata? Menene ya yi saura a duniya na jin daɗi don Allah? Yanzu za a tambaye ka tambaye ita duniyar nan cikin ababen jin daɗi yanzu me ya rage mata wanda akwai? Sai ka tsaya ka yi dogon tunani. Sai ka tsaya kana dogon tunani me ba za ka iya kawowa wai na jin daɗi ne. Ko ina yaƙe-yaƙe, kashe-kashe, sace-sace, ɗauke-ɗauke. Ba shi ne cika duniya ba? Ran da aka ga dama a tayar muku da hankali sai a tayar muku da hankali, kamar yadda aka mutanen Rivers. Ba shi kenan ba? To me farin ciki in ka gama lissafin ka za ka yi kaza sai ka ce to ba ma fita ba shiga ba fita. Dole ka haƙura, daɗin babu shi. Don haka ashe in kana da hankali, in ina da hankali, me kai tunani menene ya rage na jin daɗin duniya? Babu. Me ya saura a gare mu? Kawai mu dage mu bi Allah kafin alƙiyaman mu ta tsayu, ya kasance mun samu abin da muka samu, mun rabauta da abin da muka rabauta na biyayya ga Allah, ta yadda za mu je mu ji daɗi a can. Faqad ja'a ashratuha, Allah ya ce alamominta sun zo. Fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum, fa anna lahum dhikrahum, ta yaya za su yi wa'azu, ta yaya za a yi wa'azi ya kama su har ya amfane su a lokacin da alƙiyama ta zo musu? Allah yana nuna mana in har ka bari lokaci ya kure maka baka ɗauki wa'azi ba, baka tuba ba, ko da lokaci ya ƙure sai ka zo ka tuba, Allah ya ce tuban ba za ta amfane ka ba. Tuba ba za ta amfane ka ba. Wa'azi ba zai maka amfani ba. Fa anna lahum dhikra, ta ina za su wa'aztu, wa'azi mai amfani me zai musu? Shi sa Allah ce fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum, fa anna lahum dhikrahum kenan ma'anar magana.
Ina za su amfana da wa'aztuwarsu, da wa'azinsu, da karatun da za a yi musu, da tunanin da za su yi su dawo kan gaskiya, idza ja'atuhum, idan alƙiyama ta zo musu. Allah ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah. Kira aka yaka ce ka fa sani ba fa abin bauta sai Allah. Wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafara na zunubanka. Walil mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da mu'minai mata. Malamai suka ce wannan aya tana mana ishara akan wajabcin yin ilimi. Ba a bautawan Allah bisa jahilci, ba a bautan Allah bisa kwaikwayo. Kawai an kaga ana yi kai ma kana yi. Me ake yi a wurin baka sani ba. An zo ana sallah kaga dai ana tsayawa a riƙe hannu, me ake cewa baka san me ake cewa ba. Ana kama gwiwa a yi ruku'u, me ake cewa baka san me ake cewa ba. Ana ɗagowa kawai kai ma ka zo kana yin haka. To na ruwan Allah da wannan sallar taka? Babu, ba zai karɓa ba, baya buƙatan ta. Ana so ka yi ta kan ilimi ne. Za ka je aikin haji, to ka san hukuncin aikin haji, me ake yi, me aka baka dama ka yi, me yake bata maka aikin hajjinka. Za ka yi azumi, ka san hukuncin azumi, ya ake ɗaukar niyyar azumi, daga wani lokaci ne ake fara azumi, menene ba a so ka yi a lokacin da kake azumi, zuwa wani lokaci ne aikin azumin ka zai tsaya. Ka san wannan. Duk wata ibada da ka sani, to ka san hukuncin Allah a ciki. Ko a karatunmu na farko farko da ake mana muna yara a cikin Ahalari, an ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta, in an ce bai halatta, me ma'anar abin? Haramun kenan. Duk abin da aka ce baya halatta, ana nufin haramun ne mutum mukallafi musulmi baligi ya aikata wani aiki bai san hukuncin Allah a ciki ba. Haka wajibi ne mu yi karatun addini, dole ne mu koyi addini ta hanyar karatu. Shine ma'anar fa'alam, ka sani, kai ilimi. Shi sa Imam al-Bukhari sai ya buɗe babi yayi musamman a cikin littafin shi, yace babul ilmi qabla al-amali, qabla al-qawli wal amali. Babi da yake nuna cewa sai ka fara yin ilimi sannan aiki ya biyo baya, aikin na gabbai ne ko aiki na magana. Idan kai aiki babu ilimi, ka aikin banza. Shi ne amfanin zuwa mu ringa zama muna tattauna abin da ya shafi addinin mu, muna sauraron malaman mu suna mana karatu, muna fahimtar abin da muka fahimta, wanda mu fahimta ba mai tambaya su fahimtar da mu. Da haka ake addini. Amma ba a addini da gado, ba a addini da ganin ido kawai. Kawai kaga ana yi kai, ba addini ba ne. Kawai dan ka gada kai ma kana yi, baka san me ake yi ba, wallahi ba addini ba ne. Aiki na addini sai an yi shi akan ilimi. Shi sa duk abin da za ka yi ka san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To daga nan sai kuma aiki ya biyo baya. Sai Allah ta'ala ce wastaghfir li dhanbik, ka nemi gafaran zunubanka. Malamai suka ce wannan ana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ne, amma ana nufin al'ummarsa. Ana nufin al'ummarsa saboda me? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da laifin da ya yi wa Allah. Da haka yin neman gafaran da yake, zai nemi gafara ne a babi na ibada. Kamar yadda ya faɗa cewa ya ayyuhan nasu istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, yace ku mutane ku nemi gafaran Allah, ku tuba zuwa gare shi. Saboda me? Yace fa inni atubu ila Allah akthara min 70 marra. Saboda ina neman gafaran Allah, ina tuba zuwa ga Allah sama da so 70. Yana koyar da mu ne mu yawaita neman gafara, mu yawaita tuba zuwa ga Allah, ba wai dan shi ne mai laifin ba. Zaka a wannan aya ma ana ishara ne zuwa ga mu mu yawaita neman gafaran Allah. Sa'annan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita mana neman gafaran Allah. Duk wanda Annabi ya roƙa wa Allah ya gafarta mishi, Allah zai gafarta mishi. Sai dai in mutumin ba shi daga cikin wanda Allah ya hukunta za a gafarta musu, to sai Allah ya hana shi. Lokacin da Ubay bin Salul ya rasu, ɗan shi Abdullahi musulmi ne, mumini ne, sahabi ne, babban sahabi.
Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina so ka je ka yi babana sallah ko ya samu rahamar Allah, kuma ina so ka bani riga ɗaya ko mayafinka guda ɗaya a yi mishi likafani da shi ko ya samu kariya daga azabar wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mayafin ya bashi, ya ce a je a rufe shi. Kafin ya je ya mi sallah sai Allah ya ce la taqum fihi abada, la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabrihi. Duk wani munafiki wanda ya mutu kakka je ka yi wa gawan shi sallah. In ma baka na aka sallace shi, kakka bi makabarta ka je kabarin shi kai mishi addu'a. Saboda me? Idan annabi ya roƙa Allah yakan karɓa. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda bai kai darajar annabi ba, annabi ya ba da labari yana yin addu'a ya nemi maka gafaran Allah, Allah ya gafarta maka. Akwai wani tabi'i ana kiran shi Uwais al-Qarni, Uwais bin Amir al-Qarni. Wannan Uwais din annabi ya ba da labari shi bai zo a zamanin annabi ya ga annabi ba, amma yana rayaye annabi yana raye, Allah bai kaddara haɗuwarsu ba. Da haka yanzu shi ba sahabi ba ne, amma yana nan a duniya lokacin Allah bai hukunta mishi zai zo ya ga annabi ba har annabi ya bar duniya. Sai annabi yake cewa sahabbai, ya ce akwai wani mutum ana kiran shi Uwais bin Amir, mutumin Yaman ne. Allah ya jarrabe shi da mahaifiya wanda yake tsananta biyayya gare ta, yana matuƙar biyayya ga mahaifiyarsa. Ya taɓa yin ciwo na baras, irin ciwon ƙyasbi ɗin nan, amma ya warke sai ɗan wani wuri kaɗan ya rage kamar daidai girman dirhami. Annabi yana siffanta musu yadda Uwaisin yake, sai ce duk wanda Allah ya haɗa shi da Uwaisu a cikinku ya roƙe shi cewa ya nema mashi gafaran Allah. Su fa sahabbai ne, shi kuma daga baya ya zo bayan su tabi'i ne, amma ya roƙa musu Allah ya gafarta musu. Annabi ya ce idan ya roƙi Allah, Allah yana amsan addu'ar shi. Bai ce ku roƙa ku roƙa ce Allah ya yalwata muku duniyar ku ba, a'a, sai ya ce duk wanda ya haɗu da shi daga cikin ku ya ce Allah ya roƙa mishi Allah ya mishi gafara. Don ita ce babban abin da mutum zai samu, babban abin da za ka samu ka nemi gafaran Allah. Daga baya ka nemi wani abu can daban, amma ba ka je ka ta neman tarkacen duniya ba. Allah ya ba mu aiki, Allah ya ba mu mukami, Allah ya ba mu sarauta, Allah ya ba mu wane ne, Allah ya ba mu kuɗi, wannan duka wani abu na duniya, amma nemi gafaran Allah. Ita ce haja mafi girma da musulmi zai riƙa a matsayin guzuri. Zaka sai Allah ta'ala ya ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ka nemi gafaran Allah akan zunubanka, sannan ka nema wa mu'minai maza da mata gafara, su ma su nema wa kansu gafara akan zunubansu. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Allah ya san kaiwa da komowanku, mutaqallabakum wa mathwaakum, jewa da ku dawo da yini a cikin yini yanda kuke fita wajen neman abinci, ka tafi ofis ne, ka tafi kasuwa ne, ka tafi gona ne, ka tafi kiwo ne, ka tafi wane ne, lokacin da kake kaiwa komo Allah duk ya san wannan. Wa mathwaakum, Allah ya san lokacin da kuka dawo gida kuka zo hutawa, inda za ku koma ku natsu gidajenku, wurin kwanciyanku, inda kuke fakewa, Allah ya ce duk ya san. To wanda ya san wannan, me matsala da za ka ɓoye mishi wani abu kuma? Shi fa ya san shige da ficenka da rana, kuma ya san kwanciyarka da daddare. Ai kaga sai ka ji tsoron shi, sai ka kiyaye dokokin shi, sai ka kiyaye saba mishi, saboda ba abin da bai sani ba naka. Me bai sani ba, me zaka ɓoye mishi? Da ranan ne bai sani ba ko da daren ne bai sani ba? Me baya gani, me bai san an yi ba ko bai san ana yi ba? Sai ka kiyaye. Allah ta'ala ka ba mu ikon tsare dokokinka. Allah ka sa mu dace. Na'am, sai Allah ya ce ne
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ta'ala ya ce wa yaqulu alladhina amanu laula nuzzila sura. Wasu daga cikin masu imani suna cewa ya ba a saukar da sura ba. Wannan shauƙi ne akan fita jihadi. Irin abin da Allah ya tattali ga masu fita jihadi na lada da sakamako da za su samu tun daga mutuwarsu har zuwa tashin kiyama da zamansu a cikin aljanna, shauƙin haka. Da kuma wasu daga ciki su jihadi an ya kubce musu, suna so Allah ya ƙara nuna musu wata rana yanda za su zo su taka rawar a zo a gani su ma. Suna ce ina ma Allah ya saukar da wata sura, wata aya mai umarni a fita jihadi. Wannan shine burinsu. Allah ya ce fa'iza unzilat suratu, idan aka saukar da sura ko wasu ayoyi muhkamatun waɗanda suke ɗauke da bayanai a fili, ba mutashabihat ba ne, su ba suna buƙatan wani tawili ba, sun fito fili sun faɗi cewa a shirya a fita jihadi ko a yi tattali a za a tafi a je yaƙi ƙarna. Wa zukira fi halqital, wanda a cikin surar ko a cikin ayoyi an ambaci yaƙi. Muna fahimta da kyau? Fa idza unzilat suratun muhkamatun, idan aka saukar da wata sura wacce take bayani a fili, wa dhukira fi halqital, kuma an ambaci yaƙi a cikinta, ra'aita alladhina fi qulubihim marad, Allah ce za ka ga munafikai waɗanda akwai ciwo na nifaqa a cikin zukatansu, yanzuruna ilaika, suna maka wani irin kallo, nazar al-maghshi alaihi min al-maut, irin kallon kamar mutumin da ya ɗauko hanyar mutuwa ya fara suma haka. An gane ku? Ƙila an ji mashi rauni, jini ya fara ɗeman shi, idan shi ya fara kaɗawa. Irin wannan kallon za su dinga maka saboda tsoro, kaffa a je a tabbatar da yaƙin nan su je a kashe su, kuma ga shi su ba su shirya ba. Ko a tafi yaƙin a je a sha wahala, a dawo a gajiye, a jigace, an yi asarar dukiya, sai an zo kuma a sake wani sabon lale. Allah ce za ka ga suna maka irin wannan kallon. To duk wanda ka gan shi yana irin wannan kallon munafiki ne, in ji Allah. Ya kamata a lokacin da aka ce ga yaƙi an shirya a fito, abinda mutum yake ajiye yana da manufa guda ɗaya, shine taimakon addinin Allah. So yake ila'i kalimatillah, daga addinin Allah, so ake addinin Allah ya ɗau ya kai ƙololuwa. Zai ba da duk abin da zai iya badawa akan haka. Allah ce fa'aula lahum. Kalmar fa'aula lahum ɗin nan malamai suna mata fassara biyu. Fa'aula lahum fassara ta farko kamar addu'a ce, kamar addu'a ake musu mummuna, Allah ya halaka su. Ma'ana ta biyu shine fa'aula lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf, sai a hada da gaba, inda a ce sun yi wa annabi da'a, da sun faɗi magana mai kyau, da ya fi dacewa gare su. Ba irin wannan kallon Kallo kallo wani irin yanayi, suna ganin kamar shikenan duniya ta zo ƙarshe, shikenan sun gama halaka. Da ba irin wannan kallon suka yi maka ba. Me ya kamata su yi maka? Ba'atun wa qawlun ma'ruf, sai su da'a ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlun ma'ruf, su faɗi magana wacce take mai kyau, magana mai daɗi, wadda kowa ya ji a wannan maganar ya san cewa mutanen nan da gaske suke, sun yi shirin yaƙi. A lokacin da aka tafi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari wannan ayarin kasuwanci da Abu Sufyan yake jagoranta da sun tsere, duk hanyar da za a bi a shawo kansu sun riga sun wuce wannan hanyar. Kuma aka samu labari wurin shawon Maka sun taho da mutum 1000 don su tare 'yan kasuwarsu, su kuma duka su mutum 300 ne da 'yan goma sha kaɗan. Sai Annabi ya ce to jama'a yanzu me za a yi? Yana cewa me za a yi? Su Abubakar su Umar suka ce ai kawai ya Rasulullah, tunda mun fito kawai ba magana komawa, a je a ci gaba tafiya. Ya ji wannan ya ce jama'a ya za a yi? An fa ba shi amsa. Ya ce ya za a yi? Wasu daga cikin sahabbai suka sake tashi suka ce ya Rasulullahi ai tun da dai an fito ba magana komawa, a ci gaba. Annabi ya ce jama'a ya za a yi? Sai mutanen Madina suka ce to mun fahimta da mu ake. Su yanzu waɗancan a matsayinsu na baƙi da suka baro komai na suka taho, idan sun yadda za su bi Annabi a tafi yaƙi, su mutanen Madina ba su yadda ba, har yanzu akwai matsala. Kila sun tafi sun ƙare, shi kenan musuluncin ya ƙare. Sai mutanen Madina suka ce mun lura ya Rasulullahi da mu kake, to mu kuwa mun riga mun ɗauko alƙawari, inda za ka shiga teku, kusa dai mutum a yanayin yadda Allah ya shi bai ba shi dama ne taka ruwa ba, ko ya taka ruwa ya dinga tafiya inda ba waliyi ba irin na ƙaryan nan. Eh, ai akwai waliyan ƙarya da aka ce suna taka ruwa. To in ba irin wannan ba, a yanda Allah ya yi ka ba za ka taka ruwa kana tafiya ba. Sai suka ce ya Rasulallah, da za ka shiga teku ka ce mu taka ruwan nan mu tafi, suka ce ko mutum ɗaya ba zai zauna a baya ba sai mun bi ka. Ya ce to irin wannan magana ita take ƙara wa shugaba ƙarfin gwiwa ya ci gaba da abin da ya tsinkara na aiki. Amma da an fara su da kai kafin mu shirya ba, duk yaushe muka gama warwarewa, wannan kwanan ne tashi da rashin lafiya, wancan kare shi bata gama ɗorewa ba, wannan kaza da kaza, sai kaga duk gaba ɗaya kashe mishi gwiwa. Sai to bari sai nan gaba. Amma a samu amsa wa mai ƙarfi daga jama'a, eh to da gaske za a yi. Shi sa Allah ya ce wa aula lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf. Ina ma sun yi wa Annabi da'a, sun faɗi magana, magana mai daɗi, magana mai kyau. Fa idza azama al'amru, Allah ya ce idan ku al'amari ya riga ya gama tabbatuwa, an yanke hukunci, an samu matsaya, falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Da sun yi gazgata wa Allah niyyarsu, da sun yi wa Allah gaskiya na ƙudurinsu, da sun yi wa Allah gaskiya akan maganganunsu, Allah ce da ya fiye musu. Duk lokacin da aka shirya za a yabo, misali ko 10 ne, sai kuka fara tattaunawa, sai kuka samu matsaya akan ayi. Ba dole ba ne dukkan mutane 10 kowa ya yarda, amma dai an samu matsaya. To a wannan lokacin ba a so ko da wasa ka kawo wata magana da za ta lalata wannan shirin. In ba za ka iya ba, yi baki, ja baki kai shiru. Amma ka fara ce kai ni ba dan an fi ƙarfi na ne kawai, amma da za a bi ra'ayina ba haka za a yi ba. To yanzu wannan magana ka fara buɗo wata ƙofa da za ka lalata al'amarin. Ko ba ka da abin da za ka yi, ka ringa nuna cewa ai ko da dama ta samu ma sai kun fi kowa ma. Allah ce da sun yi wa Allah gaskiya, shine falau sadaqullaha lakana khairan lahum, da ya fiye musu alkhairi. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi. Yanzu ba kwa tunani in tawallaitum, idan kuka juya baya daga kiran jihadi da ake muku, kuka juya baya daga kiran da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake muku, an tufsidu fil ardi, Za ku koma ne ku dinga barna a ban ƙasa, saboda sabon Allah barna ne a ban ƙasa. Duk inda ake sabon Allah to ana barna ne a ban ƙasa. Lalata duniya ne. A zauna ana yin zina lalata duniya ne. Ana shan giya lalata duniya ne. Ana yin sata, ana kisan kai, ana bautan gumaka, ana yanke zumunci, ana ta'addanci, duk wa'annan laifuffuka barna ne, lalata ƙasa ce. Abinda ake so shine da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin dokokin Allah. Wa tuqatti'u arhamakum, ba kwa tsoron hakan zai jawo muku ku dinga yanke zumuntanku? Ba a son yanke zumunci. Zumunci yana da haɗari. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan alkiyama ta tashi ana ajiye zumunci a gefen al'arshi, a gefen sirati, gefe ɗaya zumunci, gefe ɗaya amana. Duk wanda yake wasa da zumunci shi to zumunci zai cakumo shi, zai riƙe shi, ba zai bashi ya wuce ba. Ba zai bashi ya wuce ba. Kuma zumuncin nan fa ba wai baki, ba wai magana ba ne da baki. Shi yasa ko Bahaushe ya ce zumunci a ƙafa yake. Kasan fa Bahaushe yana da fasahar zance. Yace zumunci a ƙafa yake. Ba wai kawai ka dinga faɗa da baki ga wani ɗan uwana ne, wani ɗan uwana ne, a'a. Menene yake nuna cewa akwai ƴan uwantaka tsakanin ku da shi? Ka wanke ƙafa ka tashi ka je ka same shi, ku zauna ku hira na zumunci. An daɗe ba a ga juna ba, ya wanko ƙafa ya zo ya same ka. Ka bar abin da kake yi, ka zauna ka saurare shi, ku yi hira na zumunci. In yana cikin wani yanayi na a tallafa mashi, kana da mun tallafa mashi, ka tallafa mashi. In wani abu ya same shi na farin ciki, nuna mashi jin daɗin da ka farin cikin wannan. Shine zumunci. Ko mu tasowar mu a nan ƙasar, na san da wuya duk wanda yake da shekara 50 zuwa sama zai ce a gidansu 'ya'yan babansu kaɗai suka taso a gidansu. Ba zan ce babu ba, amma zai yi wuya. In kai ka tsinci kanka to za ka ga a unguwarku akwai gidaje da yawa ba haka ba ne. Sai ka tadda a gidan babanku ba 'ya'yan babanku ba ne kaɗai ya riƙa. Musamman in yana ɗan abin da zai iya yi. Sai ka ga wani ɗa wanda a ce na ƙani ne ko na wa ne ko na wani ɗan uwa ne, an ɗauko shi an shigo da shi gidan. To yanzu kuma gidajen ku ya suke? Eh? Yaya gidajen ku suke? Shi ne wai ake wata karin magana ana cewa dangin akuya. A dangin akuya. Me ƙarashin shi? Wai 'ya'yanta. Eh. Yawwa. Shikenan. Wai kai baka san wannan zumuncin ba. Kuma kai fa an maka irin wannan. Kuma ka taso kaga ana irin wannan. Inda za a kaddara a irin haka in ba a yi sa'a ba, kai da kanka zaka ce yaron a mai da shi, saboda ita matar gasa mishi baƙin wahala za ta yi. Sai ta mai da shi boyi boyi a gida. Shi bai da gata, wanda ta haifa shi ne ke gata. Ba haka ake yi ba. Da ƙarfi da yaji an kashe zumuncin. An bar zumunci ya lalace. Sai dai a baki kawai ce ina da ƴan uwa kaza, ina da ƴan uwa kaza. Ku kalli wani tsari da shari'a ta yi mana, wai kan mu yi wasa da zumuncin mu. Da aka zo maganan kisan kai, sai mutum ya yi kuskure ba ganganci ba, ya yi kuskure ya kisan kai, sai aka ce zai biya diyya. Sai shari'a ta ce to danginsa na wajen uba za a samu mutum 500 a rarraba musu, a yanyanka musu diyyan nan. Yanzu nawa ne diyya? Wajen miliyan 280 ko? Eh? Haka ne, wajen miliyan 280. Sai a samu mutum 500 a cikin danginka na ɓangaren baba, sai a rarraba a kakkasa musu wannan, kowa gwargwadon samun shi. Don Allah kai yanzu a ce ka nemo dangin babanka mutum 100. Ɗanki 100 ba 500 ba. Bai san su ba. Ila sai dai ya haɗa da wanda suke sun zama unguwa ɗaya. Mun saki zumunci ya lalace. Allah ce ba ma tsoro a lokacin da muka bar biyayya ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakan zai jawo mana mu koma mu shiga mu dinga barna a cikin duniya, mu yanke zumuncin mu, mu yanyanke zumuncin mu, ya zama zumuncin babu shi gaba ɗaya. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon tsare zumuncin mu.
Allah ka taimake mu akan zumuntar mu. Allah ya ce ula'ika alladhina la'anahum Allah. Allah ya tsare mu. Waɗancan fa masu yin fatali ko bijirewa umarni ko biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su je su dinga yin barna a ban ƙasa, suna yanke zumuntansu. Allah ce Allah fa ya tsine musu. Su waɗannan tsinannu ne daga wurin Allah. Ula'ika alladhina la'anahumullah. Tsinuwa shine nesanta bawa daga rahamar Allah. A nesanta mutum daga samun rahamar Allah sai a ce Allah ya tsine mishi. Ula'ika alladhina la'anahumullah. Waɗancan Allah ya tsine musu. Fa asammahum, dalilin tsine musun da ya sai ya kurumtar da su, duk abin da ake faɗa ba zai shiga kunnensu ba. Wa a'ma absarahum, ya makantar da idanunsu ba za su gani ba. Ana yin abin mai kyau a gabansu amma ba sa gani. Ana faɗar magana mai ratsa zuciya, mai karya zuciya, mai sanya lakar jiki ta sanyi, amma kamar ba su ake gaya ba. Allah ya riga ya kurumtar da su sanadiyar tsine musu da aka yi. Me ya jawo tsinuwa? Shine wasa da zumunci, barna a ban ƙasa, ya juya wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya. Allah ta'ala ka taimake mu, Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah ta'ala ka sanya mu cikin bayinka masu sadar da zumuncinsu. Allah ta'ala ka sanya mana daga cikin wanda za mu kuɓuta daga makura ko fusgana zumunta da za ta yi a ranar alkiyama kan sirati. Allah ka taimake mu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malumanmu, ka sa albarka a cikin rayuwarmu, ka yafe mana laifuffukanmu. Allah ta'ala ka shiryar da zuriyarmu, ka ba mu lafiya a ƙasarmu da zama lafiya, ka ba mu arziki mai walwa, mai yalwa, mai mawadaci ya Allah. Allah ta'ala shugabanninmu ka ɗora su akan daidai, ka ba su ikon yi mana adalci, mu kuma Allah ka ba mu ikon musu biyayya a cikin abin da bai saba wa umarninka ba ya Allah. Allah ta'ala muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka azurta mu da halartar Lailatul Qadri. Allah ka sa mana daga cikin bayinka da za mu kai ƙarshen wannan Ramadan ɗin a rayuwarsu. Allah ka amsa mana ayyukanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.